Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa. Nasr al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafata ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya 'yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, sannan kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, wanda insha Allahu muke ta ƙoƙari muna ilmantarwa da taimako a cikin wannan al'amura. To insha Allahu yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba da iko, gashi mun fito da ainihin wani muhimmin sirri domin taimaka ma 'yan uwa su ma su amfana biiznillahi ta'ala. Wannan maganin neman rinjaye ne a wajen neman aure ko muhibba. Idan kana neman aure sai ya kasance ga wani na nema ya ma shiga kutse, ƙila kuma ya fi ka ƙarfi, ya fi ka iko, kuma alhali yarinyar kai take so, to insha Allahu sai a aikata wannan sirri kamar yadda aka gan shi insha Allahu. Idan kuma ya kasance cewa kai ne ke neman auren aka gwada ba a son ka, to muhibba za ka nema. Shi ne sai ka nemi muhibba. Soyayya ce insha Allahu za ka nema biiznillahi. Kamar yadda aka gani, za a rubuta law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafat baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Insha Allahu haka za a rubuta ƙafa tara. Idan aka rubuta ƙafa tara, to insha Allahu sai ka sa sunanka a sama, sunan yarinyar a sama insha Allahu, sai a yi laya. Idan aka yi laya aka haɗa aka yi komai, to insha Allahu sai a samu tsohuwar rijiya. Sai ka samu tsohuwar rijiya wadda take tsohuwar rijiya ce insha Allahu. Wadda dai duk da dai yanzu kamar tana ɗan yi ma mutane wuya, amma dai tsohuwar rijiya idan a karkara ake irin yadda mu muke, to insha Allahu ba ta wuya, da an je za a same ta. To sai a je sai a jefa wannan layar a ciki. To insha Allahu Allah zai baka rinjaye. Allah zai ba da rinjaye insha Allahu biiznillahi ta'ala. Haka kuma ko da a wajen kasuwanci ne kake neman rinjaye a kan maƙotanka sun fi ka, to in kana neman rinjaye shi ma haka kana iya aikata wannan sirri insha Allahu Allah zai ba da rinjaye. Wannan sirri ne na bayin Allah, an fito da shi domin a taimaka ma 'yan uwa. Kamar yadda aka sani, muna ta ƙoƙari muna kamanta a hito abubuwa. To insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da aika muku da ire-iren waɗannan muhimman abubuwa insha Allahu. Sannan kuma a rinƙa dibawa idan an aiko, a rinƙa dibawa, kuma a rinƙa subscribe ɗin in an yi, a rinƙa danna ƙararrawa, shine zai ba da cewa tsahin fim abubuwan da muka ɗora za su rinƙa haska maka su, wanda ba gani ba gani. So da yawa mutane suna ta tambayar sirrika waɗanda su ba su san an sanya su ba ne ko ba a sanya ba. To daga wannan dai muke cewa a rinƙa danna ƙararrawa in an yi subscribe ɗin, shine zai rinƙa baka tsoho da sabo namu, za a yi ta gwada maka shi insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu, sai Allah ya sake haɗa mu kuma domin ci gaba da wani muhimmin sirrin.